Wasu rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta zama ƙungiya mafi arziki a ƙasar Ingila. An yi hasashen cewa Arsenal za ta zarce ƙungiyoyin Liverpool da Manchester City wajen samun kuɗaɗen shiga, inda za ta zama ƙungiyar Ingila mafi samun kuɗin shiga yayin da za a fitar da jadawalin rahotannin kuɗi na gaba. A cewar jaridar Sky Sports, Arsenal ta shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Arsenal ita ce a mataki na ɗaya a teburin gasar Premier League ta ƙasar Ingila kawo yanzu. A nan ma dai rahotanni sun ce ɗan wasa Cristiano Ronaldo Jr. zai iya ƙin amincewa da damar yin wasa tare da mahaifinsa Cristiano Ronaldo. An bayyana cewa matashin ɗan wasan maimakon haka zai fi mai da hankali kan komawa yankin Turai domin bin tafarkin mahaifinsa. An ce matashin ɗan wasan yana son gwada kansa a manyan ƙungiyoyin matasa na yankin Turai, yayin da sha'awarsa ta fito fili daga ƙungiyoyin Real Madrid, Bayern Munich da Paris Saint-Germain. Haka zalika an rawaito cewa ƙungiyar Borussia Dortmund da Sporting Lisbon su ma suna sha'awar ɗaukarsa yayin da yake kimanta matakin aikinsa na gaba da zai ci gaba da yi. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Joao Pedro yana ci gaba da jan hankalin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana shi a matsayin babban zaɓi idan neman ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez zuwa Barcelona ya gaza cimma matsaya. An bayyana cewa Chelsea tana kimanta Pedro a kan tsakanin euro miliyan 80 zuwa euro miliyan 100, in ji jaridar Sport. A nan kuma rahotanni da dama sun ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ɗaukar Jose Mourinho a matsayin mafi kyawun zaɓin zama babban kocin su na gaba. Ana ganin Mourinho a matsayin kocin da zai dace da jagorancin gyaran da ake buƙata a ɗakin sanya tufafin ƙungiyar Real Madrid. A halin yanzu tattaunawa akan tsawaita kwantiragin Mourinho da Benfica a halin yanzu ya tsaya cak, in ji jaridar Diario AS. A wani furcin farin ciki da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG Nasir Al-Khelaifi ya ce, "Tabbas muna da jarumai, ba wai kawai 'yan wasan ƙwallon ƙafa ba. Muna da mafi kyawun koci a duniya," in ji Al-Khelaifi. Ya ƙara da cewa, "Maganar gaskiya, Luis Enrique ya sanya ni jin alfahari da cika baki. Tabbas shine koci mafi kyawu a duniya, baiwarsa da ƙwarewarsa a zahiri take aiki," ya bayyana wa jaridar CBS. Ya ƙara da cewa, "Mafarkinmu yanzu shine mu lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai na biyu," in ji Nasir Al-Khelaifi.